Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, yau bidiyon mu kamar yadda muka ce za mu yi shi ne akan wato wani application, wata manhaja ta Photomath. Wannan manhajar za ta taimaka ma wato ɗalibai masu lissafi, ire-iren mathematics haka, saboda wahalhalun da mathematics yake ba ɗalibai. Kai tsaye za mu amfani da wata manhaja wadda ake kira da Photomath. Ga manhajar nan mun yi installing ɗinta, kun ganta nan muna ɗan yawata da ita, wanda za mu ajiye link a comment ɗin farko a wannan wato YouTube channel. A comment ɗin farko za mu ajiye link ɗin na website ɗinmu, ga yanan, wanda mutum zai shigo, wanda in ka shigo za ka ga yanan mun rubuta application da zai taimaka maka wajen lissafi cikin sauƙi. In ka zo nan ƙasa, ga inda aka rubuta download nan, sai ka wuri nan, kun gani, sai ka danna. Kana dannawa application ɗin zai downloading, sai ka download ɗinsa, sai ka yi installing ɗinsa. Abin da ya sa wannan saboda na saisuwa ne a wanda aka yi cracking, aka ɗebe matalla, wanda shi yasa ba za mu ci ku je Play Store ku ɗauko shi ba. Ko da ya tambaye ka cewa kaza kaza, ya maka warning, ka ɗaya danna OK, zai yi installing. In ka gama installing, kai tsaye zai buɗe ke, sai ka zo ka in ya gama installing, sai ka zo ka buɗe shi. In ya buɗe, zai tambaye ka abubuwa da yawa wanda za ka danna, ka bashi allowed, ka bashi dama ya yi. To a taƙaice kun ga yadda application ɗin yake. Da ka shigo nan, kun ga haka ya buɗe ke. To kun ga yadda zai baka wannan alamun. In kun gansu nan, ga nan, nan ne zaka scanning. Yanzu nan wani abu na da muka riga muka rubuta. In kun kula ga rubutun da muka yi nan, a 2 times 2 plus 5. To idan za mu muna son mu yi aiki da shi, scanning ɗaya za mu yi. Ku tsaya ku gani. Kun ga yanzu ga nan za mu yi scanning. To yanzu zan danna, da na danna wannan alamar, kun ga ya ɗauka ko? To yanzu zai bani sakamako. Kun gani ko? Kun ga result 9. Kuma haka ne, 2 times 2 plus 5 ya bada 9. To yanzu bari in sake rubuta wani, kada wani ya ce to ai wannan ka riga ka rubuta shi. Bari zan rubuta wani yanzu gaban ku ko gani. Yanzu za mu ce a 5 times 5 plus 3. Kun ga kuma za mu abin nan. Yanzu za mu ɗauki wannan, kun gani, kalla ku gani, yawwa. To gashi za mu ɗauka. Yanzu mun ɗauka, kun gani, 28. Kun ga sakamako kuma haka ne, domin kun ga 5 times 5, kun ga 25 plus 3, 28. Wannan na ba da simple mathematics ne fa. Duk wani mathematics wanda yake da sarƙaƙiya, wanda shi mai kallon wannan bidiyon ya sani, to wannan Photomath ɗin zai taimaka wani walwale maka shi cikin sauƙi. Bayan kuma ya baka sakamako, ga yanan yana rubuta "show solving steps", ma'ana ka nuna mishi, ka danna sai ya nuna maka yadda ya walwale shi. Kana dannawa kuma ga yanan zai baka, kaga multiply 5 times 5 plus 3. Ga yanan sai ya ce 5 times 5, sai baka 25 plus 3, ya ce calculate. Kaga solution 28. To wannan shine yanda wannan mathematics yake. In kuma kana so ka yi amfani da calculator wadda take cikin shi wannan application din, kana buɗe shi, kana danna hakan ya buɗe, to ga yanan calculator, sai ya baka calculator, sai ka danna. Kun ga yanan zai baka duk irin abin da kake buƙata na wato mathematics. Ga kayayyakin lissafi da zaka amfani da su, ga sunan. Kun ga su bracket, ga sunan, kun gani ko? Duk abin da kake nema zai baka. Wanda ya san mutumin mathematics ne ya san wannan application din, saboda application din shi na da wato amfani ƙwarai da gaske. To yan uwa, wannan.